An Abi Hurairata. Hadisi na shida, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadukum, idan kare ya sha ruwa a cikin ƙwaryar ɗayanku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke ƙwaryan nan sau bakwai. Wali Muslim, Imamu na Muslim ya ƙara cewa ya wanke shi sau bakwai, amma ula hunna biturabi, wankin fari da zai yi ya wanke shi da ƙasa. Mu ƙarasa gaba kenan.
Na'am.
Walahu, akwai wani hukunci again fi hadisi Abdullahi bin Mughaffal, a cikin hadisin Abdullahi bin Mughaffal ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza walagal kalbi fil ina'i, idan kare yayi lallage, shine ƙwaryar ce, sai saki harshensa yana karkaɗa shi, to fagasiluhu sab'an, to wannan ƙwaryar wanke ta sau bakwai. Amma wa afiruhu, ku goge shi biturabi, ku goge da kuyas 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 ɗin nan, ku wanke shi, ku goge shi sosai da turɓaya. A wanne wanki ne? A saminatu, na takwas. In kun wanke shi sau bakwai, to na takwas ɗin sai a sa wannan a yi shi sosai. Menene ya sa? Saboda kare yana tattare da guba, sannan da cututtuka a jikin ba a cikin halittarsa. Gashi ma abokin fiƙa ne, amma cutar da take jikinsa da gubar da take jikinsa shine addini ya haramta. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Duk abin da zai cutar ya haramta mutum ya jefa kansa a kai, to sai shari'a ta haramta, sai ta hana ajiye karan ma a gida.
Na'am.
Sai dan dalili guda uku.
Na'am.
Ko gadi, gadi zai gade ma gida saboda gudun barayi, ko ya taya ka kiwo, kada dabbobinka su ringa fadawa cikin gonakin mutane, shekaran zai ringa bi yana shawo kansu, ko kuma farauta. Bayan wannan ukun ba a ji wanda shari'a ta haramta ba. So da mala'iku suna nisantar gidan da yake da kare a cikinsa. A'a, ba irin wannan karen da shari'a ta yadda ba, karen da shari'a ba ta yadda da shi ba. To shi wannan hadisin babu saɓani da yawa a ciki, sai dai cewa shi Imamu na Abu Huraira ya ce idan kare ya sha ruwan ko ya yi lallage, to a wanke shi sau bakwai. Ulahunna bitturabi au ukhrahunna bitturabi. A iya farawa da ƙasar, sannan sai a yi kuma bakwai, ko kuma a yi bakwai da ƙasar sai a yi na takwas ɗin, a wanke shi bakwai ɗin ba ƙasar, sai a yi na ƙarshe na takwas ɗin da ƙasar. An ce wannan hukuncin shi ne wanda ya zo a faɗe, amma a aikace an ce shi sau uku yayi. Allahu wa rasuluhu a'lam. Na'am.